Rikici ya ɓarke tsakanin Bil'adama da Murja Kunya. Hassan Makeup ya faɗa kogin soyayya. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu ne fa za ku ji cewa an hangi wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta, inda a yanzu shi ne ya faɗa cakwalkwalin cakwakiyar masana'antar TikTok, inda a yanzu dai wannan faifan bidiyo na Bil'adama shi ne yake ta trending, inda aka hango shi yana ta ɗuɗɗurawa Murja Kunya buhun ashar, inda yake mata magana akan cewar wai ita yanzu duk rigimar nan da take yi ba ta kai shegiya ba, ba ta ambatan sunan mutum. To shi gashi nan ya fito ya faɗi sunanta kuma ya zazzage ta. Inda aka hakan ne dai masoyan Murja Ibrahim Kunya suka fara fitowa suke kare ta, inda dai ita dai har yanzu ba a ji inda ta fito ta martani ba. Amma muddin ta fito ta martani za mu saka muku faifan bidiyon. Masu sauraron mu, ba zan dai cika ku da surutu ba, ga dai fayafayen bidiyon ku gane idan ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.
Wai ke Murja Kunya, dan gutsun uwarki, har yanzu rashin kunyar ki bata kai level din da idan kina faɗa da mutum ki dadimu sunansa ki kama a bainan nasi kowa ya san da shi kike ba a da mutu an neman dan gutsun uwarki. Ko gani kike kin fi kowa rashin kunya ne ke da zaman garin ku ya gagare ki, sai dai ki laɓe nan ki laɓe can. Ita wadda kike taiwa haushin tana can ƙasa mai tsarki tana munajati da ubangijinta, ke ta banki a kwararo, kina nan an mai da ke mahaukaciya sha sha sha, ana sai miki rafanal ɗin 500 sai haushi kike da hayaniya, sha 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 marar hankali. Kai kuma Prince, duk kai kake rage wa kanka kima, ka girma irin waɗannan abubuwan. Mutane suna ganin ka da kima da daraja har ana tare ma faɗa, kuma sai a jiyo ka kana waƙa kana zuga wannan sha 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 ba gidajen mahaukaciya ta wa mutane rashin kunya. To bara ka ji in gaya maka, shi ƙaramin dan iska kwata kwata ba a mai haka, saboda kai ma wataran aiki zai biyo ta kanka, zai zo ya baje ka kuma ba abin da ka isa kai masa, saboda kai ka fara nuna mai ya zo ya ci mutuncin wanda kake tare da shi. Dan haka na dawo kanki Murja, dan gutsun uwarki ba rashin kunya kika fi mutane ba, kawai ana ƙyale ki ne saboda ba koyaushe ake samun lokacin kula ki ba. Dan haka ina so in jaddada miki, Gabon ba sa'ar ki bace, ta fi ki daraja da kima a idan al'umma, domin ita ta san darajar manya. Ke ko da ko darajar malamai baki sani ba, ko dan kin ga kin dan taba Daurawa an ƙyale ki. To malam din da ya ce mu ƙyale ki, da sai mun ci uwarki a kanan, mun miki zagadar, mun miki tsarara a ga gindin naki da kika ce ba a ci.
To a gurguje ba ɓata lokaci, 12 hours ya yi yawa, ka fito ka ba bidiyo ka ba wa Murja haƙuri. Idan ba haka ba sai ka yi regret, sai ka yi dana sanin farawar ka social media. In kuma ka ce ba za ka yi ba, to na rantsi da girman Allah sai an yi kwaɗa da furfurar gashin gefen duhun durumin gutsun uwarka don mai fetsa wa uwarka maniyi a fuska. Ka taro match kuma baka da players wallahi da za su tare ma. In ba shashasha ba, wawa jahili mai duhun jahilcin kai, ai kowane allazi da amanu kowanne akwai gashi a gindinsa. Aka gaya maka ba mu yi bincike ba mun gane ko kai wane ne asalin ka? Bari ka ji mu gaya maka ko kai wane ne asalinsa. Wallahi tallahi kun gan shi nan ɗan dakon dawon burkutu ne. Tsabar buhun dawon burkutu da yake dako yake ɗorawa a kansa, wallahi idansa ya fara haɗewa sama da ƙasa, ya fara zama harare garki. Daga nan da ya ga sana'ar bata mai, sai ya je ya koma yake bin karuwai, yake musu fingarin da haƙoransa. Da garin yin fingarin ma ya je ya ciyo mai sanyi, ya je ya laso guri mai sanyi mai basir da sabara, sai bakinsa ya karkace ya fara zama haka inna kauce. Ai wallahi sai ka yi dana sanin farawa ka social media, ba dai ka taɓo tsuliyar dodo ba, to wallahi faɗa da aljani ba riba. Kowa ya ci lafiya shi ya so wallahi. Kuma yanzu aka fara wasan, in ba mahaukaci ba ma har da wani Murja wai ai ta je ta tsokano Daurawa ne shi yasa malamai da wane ne. To ai tsaya ka ji in gaya maka gaskiya fa, dole a faɗe ta. Shi ma a lokacin Daurawan ai bai kama kansa ba ne ba. Komai ka fito kana faɗa akan 'ya'yan jama'a, to ta yaya ba za a fito a zuban maka da kima ba da daraja ta wani ɓangaren? Eh, kuma ko yanzu alhamdulillah Murja ai ta yamutsa hazo, ta yamutsa Najeriya wallahi. Ko banza an san da zamanta a gwamnati. Kai ko uban waye ya san da kai? Banza a banza, waye san da kai? Wane ne kai? Ina ka je? Waye san ka? Mu wallahi ba mu taba ganin ka ba ma wallahi in ba yanzu ba. Kuma da kake cewa za ka yi wa Murja tsirara don duhun durumin gashin gutsun uwarka, to ai har dai za ka iya wa Murja tsirara, to za ka iya yi wa uwarka tsirara a bakin titi jama'a su ci ta don kutumar ubanka, tunda duk wanda bai san mutuncin ya mace ba, na uwarsa ma ba zai sani ba wallahi. Shege kwashe shedi babbe dan bura uba, jahili, illiterate, low class.
Wai ke Murja Kunya, dan gutsun uwarki, har yanzu rashin kunyar ki bata kai level din da idan kina faɗa da mutum ki dadumi sunansa ki kama a bainan nasi.
To kai ma dan mai cin tsinin uwarka, dan mai fesa wa uwarka najasa a fuska, mai ruwanka dan tsinin gutsun uwarka dan bata kira suna ba? Ita wacce ake yi da ita ai sako ya riga ya je mata, ta sani da ba bata sani ba. Me ruwan aka gaya maka don uwarka? In ba kai jahili ba ne ba, yanzu in faɗan masu class, masu kai masu ilimi, ana kama suna ne, ai direct in aka aika sako me shi zai karɓa ya tafe. Da yake kai wawa ne, shege da baki kamar durin saniya, dan bura uba, shege mai zubin makafai, mai bakin jaba. Ji shi dan girman Allah a wajen wani kazami da shi wani dolo, wai bil adama kowa don uwarka. In ma jinnuwal insi ne zaka ci gutsun uwarka. Murja wallahi ba ta da lokacin ka, ta ce ma ba za ta kula ka ba don uwarka. Kuma tun da ka kira sunanta ka zage ta, to ka shirya wallahi sammaci sai ka ci mai cin gutsun uwarka, shege jahili.
Masu sauraron mu, barkanmu da dawowa. Labari na gaba a halin yanzu shine Hassan Makeup ya faɗa kogin soyayya bayan da muka hango shi da wata sahibarsa, ko kuma dai in ce zoben da yake cikin zuciyarsa, inda dai muka hango su suna ta shan soyayyarsu. Bayan da kuma muka ƙara hango wata inda ita kuma ta fito take ta kuka a kansa, inda take magana akan cewar fa ita a kansa babu abin da ba za ta iya ba. Masu sauraron mu, ba zan dai cika ku da surutu ba, ga dai fayafayen bidiyoyin ku gane idan ku. Amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.
Ke so.
Wallahi ni ma kuma ni zaka arma, na ji an ce Amina tana son ka, wallahi. Daga ni sai kai. Daga kai ba ƙari. Baka ji
Lallausa baby zan fara soyayya.
Zan kashe ta. Zan kashe ɗiyan mutane akan ka.
A Kano take. A Kano take lallausa, a Kano take lallausa
Sai Can za ni.
A Kano take lallausa baby.
Ni kaɗai zaka arma. Daga ni ba ƙari.
To shi kenan ba matsala. Ni lallausa baby.
An sake jin batun wata Amina.
Da wani
Kashe ɗiyan mutane.
Da ina ta tsara ɗin arme kurke da ita.
Wace in kashe ta kai kishin ka nake son ka nake.
Kanki ta ga bidiyon wannan wallahi Amina ta fi
Wace tsaye ina jiran ta tsaye ne.
To shi kenan, sai an jima. Bari in kira ta. Wallahi ina kira ta yanzu yanzu.
Kira ta, tsoron ta nake, tsaye ne kawai.
A nan muka ƙarƙare shirin, amma kafin mu tattara tabarmar shirin ga bitar muhimman kanunsu. Kun ga dai yadda rikici ya ɓarke tsakanin Bil'adama da Murja Ibrahim Kunya, inda dai Bil'adama ya fito yake ta caccakarta, inda ya zazzage mata buhun ashariya, inda daga nan ne dai masoyan Murja Ibrahim Kunya suka fito suke ta kare ta, inda kuka gane wa idonku. Sannan kun ga yadda Hassan Makeup ya faɗa kogin soyayya bayan da dai aka hango shi da sahibul kalbinsa, inda dai suke ta shan soyayyarsu abinsu. Bayan daga kuma daga haka muka hango wata ita kuma baiwar Allah inda take kuka akan Hassan Makeup bisa ta faɗa kogin soyayyarsa. Masu sauraron mu, menene ra'ayoyinku akan wannan labaru da muka kawo muku? Ku faɗa mana su a comment section, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.